Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da 'yan Najeriya suka fara ɗanɗana zaƙin sabuwar gwamnati, masu ruwa da tsaki a fannin mai sun ce farashin ₦500 da ɗoriya da ake gani so mun taɓi ne. Hukumar EFCC a Kano ta ce za ta yi halin naka baka san na gida ba wajen fara kama tsofaffin gwamnoni da ludayinsu suka sauka daga kan ɗau. Jirgin Max Air ɗauke da alhazan jihar Jigawa ya yomi a koma baya daga Chadi akan hanyar su ta zuwa Saudiya bayan wata matsala da jirgin ya samu a sararin samaniya. Ɗan majalisar dokokin jiha mai wakiltar Doguwa ya fito ƙarar yana sukan lamirin faracin gwamnan Kano na sake waiwayen zargin kisa da ake wa Alasan Ado Doguwa. Sai dai waɗanda ake zargin Alasan ɗin ya jikkata sun ce a shirye suke su baiwa gwamnati haɗin kai ta hanyar bayar da balagaggun hujjoji. Sabo da kaza wai an ce baya hana yanka ta a shama roman. Kotun majistiri a nan Kano ta aike da wasu 'yan ƙato da gora gidan gyaran hali bayan wuce gona da iri da suka yi na hallaka wani matashi da suke tuhuma. Kaɗan kenan daga cikin kunshin Inda Ranka na wannan lokaci wanda muke fatan karkare shi da wasiƙar mu ta kai. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Kafin mu tsunduma a cikin gundarin shirin na yau, za mu fara da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ne wacce wani mai kishin Kano Aminu Hassan Soja ya rubuta wa zaɓaɓɓen gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda ya fara da cewa: Ya mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ina yi maka fatan alkhairi. Allah ya riko da hannayenka. Allah ya baka ƙwarin wuyan ɗaukar nauyin da al'ummar Kano suka ɗora maka, ya baka ikon riƙe amanar sai fishe ka jin kunyarsu. Na so a ce na rubuto wannan wasikar a takarda na keto taron dubin dubatar mutane da suka taru domin shaida rantsuwar kama aikinka. In hawo mun bari in miƙa maka hannu da hannu saboda muhimmancin ta gare ni. Amma Allah bai kadarta hakan ba, ina fata za ta same ka duk da haka. Ya mai girma gwamna, ilimi ya taɓarɓare a jihar Kano, taɓarɓare wadda in an ce zan zayyano maka dukkanin matsalolin ilimin jihar Kano da shawarwarin yadda za a gyara, wasiƙu 10 da ne alkawarin rubuto maka ba za su ɗauke matsalolin ba. Saboda haka na zaɓi mafi muhimmanci na kawo su a taƙaice. Ya mai girma gwamna, ko kwangilar ruguza ilimi aka baiwa gwamnatin da ta shuɗe, iya abin da za su yi wa ilimin jihar Kano kenan. A yau, makarantun gwamnati akasari babu kujerun zama, ɗalibai a ƙasa suke zama. Babu makarantar da za ka shiga ka tarar akwai kujeru a kowane aji, sai na musamman irin su Mairo Tijjani da Governors College da sauransu. Ba wannan ba ne abin takaici, domin ajin lokacin da na makaranta ake saka ɗalibai 30 zuwa 35, a yau mafi ƙaranci shine mai ɗalibai 100 har zuwa 250. Mai girma gwamna, duk wanda ya san darajar ilimi ya san ba yadda za a yi karatu ya yiwu a cikin wannan mummunan yanayi na cunkoso. Abin da yasa ba zan ce ga yadda za a yi ba, na san gwamna ma yana da nasa tunanin na ƙara ajujuwa kamar yadda aka yi a baya. Masu sauraro, ku kasance da mu a shirinmu na gaba don jin ci gaban wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa wacce Aminu Hassan Soja ya rubuta wa zaɓaɓɓen gwamnan Kano. Yanzu haka dai har lokacin da muka kammala haɗa muku shirin Inda Ranka, maniyatan jihar Jigawa jirgin farko da suka taso daga birnin dutsen jihar Jigawa suka nufi ƙasar Saudi Arabia sun dawo tun daga ƙasar Chadi sakamakon wata matsala da jirgin ya samu a sararin samaniya. Wasu daga cikin fasinjojin jirgin da suka ce sun shiga matuƙar kaɗuwa da fargaba bayan da suka ce bayan da jirgin ya luluka a sararin Subhana, kwatsam kuma sai suka ji ya fara tangal-tangal. Lamarin da ya jefa fasinjojin cikin fargaba, take suka fara salati da sallallami. Fasinjojin da suka yi magana da filin Inda Ranka sun bayyana cewa da yawansu cikinsu ya ɗuri ruwa, amma cikin hikimar Ubangiji an samu nasarar dawowa tare da sauke jirgin a Kano. Wata maniyyaciya da ta ce ta tsallake rijiya da baya ta yi mana ƙarin hasken abin da ya faru a zantawar da muka yi ta wayar tarho.
Mun yi sallama da kowa lafiya muka hau jirgi. Ba mu daɗe da fara tafiya ba gaskiya, ina jin da mai minti 30 ba da fara tafiya. To sai kawai muka ji kamar turbulence sai ko wani abu daidai, jirgin mai ƙasa ya sama ya ƙasa a cikin salati ana waye. Daga baya dai sai zama sai shi wannan matuƙin jirgin ya ce mana an samu wannan ne, amma ba insha Allahu babu komai.
To akan wannan batu mun tuntuɓi manajan kamfanin jirgin Max Air mai lura da Kano, Malam Bello Ramalan, wanda ya bayyana cewar wata matsala ce ta tilastawa jirgin dawowa ya sauka a Kano. Amma fa ba wata matsala ce ta tashin hankali ba.
A to, maganar rikita-rikita ba gaskiya bane. Jirgin nan ya tashi daga Dutse ƙarfe 3:45, ya yi nisa, ya ma bar Najeriya. Sai wani dalili ya sa ya dawo. Wani muna sa ran da zai sauka a Saudi Arabia, Jidda Airport. Sai wani dalili ya sa ya dawo. Me yakon ya sauka a Jigawa, saboda injiniyoyinmu da ma'aikatanmu a Kano suke wanda za su duba shi, sai ya sauka a Kano.
Sai dai daga bisani wata majiya da ta nemi a sake sunanta ta bayyana cewa ruwan sama da aka tafka kamar da bakin ƙwarya da ƙanƙara shine ya sanadiyar fashewar wani ɓangare na gilashin jirgin. Wannan ne ya tilasta wa jirgin juyowa da kuma yin saukar gaggawa a nan Kano. Sai dai mahukuntan kamfanin Max Air sun ce wannan batu ba haka yake ba, amma dai ba za su iya bayyana matsalar da ta samu jirgin ba. To Allah ya kiyaye. Yanzu kuwa sai batun fara ɗanɗana albarkacin kafa sabuwar gwamnati da al'ummar ƙasar nan suka fara ji a jikinsu, inda a yau farashin kowace lita ta man fetur da a baya ake siya akan farashin ƙasa da naira 200, yau duk mai so sai ya biya naira 500 da ɗoriya. Wannan ya biyo bayan ikirarin sabon shugaban ƙasa na janye tallafin man fetur. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah ya nazarci wannan matsala, ga kuma rahotonsa.
Tun da fari dai shugaban ƙungiyar dillalan man fetur na ƙasa reshen jihar Kano, Bashir Ahmad Dan Malam ne ya bayyana cewar ƙarin da aka samu daga Legas ya fara ne daga naira 476 zuwa naira 484. Akan wannan farashi za a sayar musu da man, inda su kuma za su daidaita don ganin yadda za su sayar da man a faɗin jihar Kano da ma arewacin Najeriya. Inda ya ce za su fara hasashen sayar da man ne akan naira 555 zuwa naira 560 akan kowace lita. Ga dai ƙarin bayani.
A Lagos sun ba mu price ɗin da za mu sai kaya a wajensu 476, a Warri za mu siya 483.90, a Fatakwal za mu siya 487.70. Nan siyan mana za su. To dama yanda kasuwar take, mu kuma ya kamata mu daidaita mu ga ya ya kamata kuma mu in mun ɗauko wannan kayan daga can nawa za mu siyarwa da al'umma. A yanda muka fara kiyasi, dole mu sayar da shi 555 zuwa 560.
Filin Inda Ranka ya zanta da tarin al'umma masu ababen hawa da muka iske jerin gwanansu a gidajen mai a nan Kano, waɗanda suka bayyana farashin yau, inda suka ce wannan farashi dai ya ta'azzara.
Jiya an sai mai 240, yau kuma an waye gari tun jiya da daddaren wani gidan man ya samu lita 400, wani za ki samu 100.
Dai ba inda ba layi, amma farashin mai ya dan bambanta. Jiya ya fara ana sai da 450, na yau kuma ana sai da 490.
Tuni dai ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta fara kiraye-kiraye ga mambobinta domin dai su yi mata cappa wajen ganin ɗaukar matakin da ya dace na janye tallafin da sabon shugaban ƙasa ya ajiya. Ƙungiyar ƙwadago reshen jihar Kano ƙarƙashin shugabanta Kwamar Kabiru Ado Minjibir ta ɗauki aniyar mara ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa baya domin dai ɗaukar matakin da ya dace.
Mu a nan ɓangaren jihar Kano, duk abin da muke yi muna ɗaukan umarni ne daga ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa. Dukkanin umarnin da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta bayar akan wannan matsala, a za mu biyayya ga wannan umarni da ta ba da.
To Allah ya ba mu yadda za mu yi. Yanzu kuwa sai hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, inda hukumar ta jaddada aniyarta na fara farautar shugabannin da mulki ya ƙarewa kuma suke da kashi a gindi. Hukumar ta ce yanzu haka fa ta yi nisa wajen tattara muhimman bayanai kan zarge-zargen almundahana da ake yi wa shugabannin. Shugaban hukumar ta EFCC shiyar Kano, Malam Faruku Dogon Daji ne ya bayyana haka a zantawarsa da Freedom Radio. Dogon Daji ya ce ƙofa a buɗe take ga duk waɗanda ke da wasu bayanai ko ƙorafi akan waɗanda ake zargi.
Shugaban hukumar EFCC din, Malam Abdul Shaba, ya faɗa da ya hito daga State House cewa lalle lalle muna nan muna tattara bayanai. To muna gama jama'a muna nan muna kai, kuma insha Allah nan ba da jimawa ba za ku ji mu.
Malam Faruku Dogon Daji kenan, shugaban hukumar EFCC shiyar Kano. Ba sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin jawabin zababben gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi ƙudurin sake bibiyar batun zargin kisan kai da ake wa shugaban masu rinjaye Honorable Alasan Ado Doguwa, wanda kotu da ma'aikatar shari'a suka wanke shi daga wancan zargi. Sai dai dan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar Tudun Wada, Sule Lawan Shuwaki, ya saki wani faifan bidiyo wanda a ciki yake barazanar kai karar gwamnan Kano da duk wanda ya ci gaba da yi wa Alasan Ado Doguwa tijara kan wancan zargi da ake masa.
Wannan furice-furice da gwamnati take yi sabuwa da wasu daga cikin wannan shugabanni ne, a yanzu ma ana ɗaukar su shugabanni, suke yin abu na furici na rahin lissafi, to ba za mu yarda da shi ba. A A shirye muke da mu mika kowaye, ko gwamnati, kowaye individual yake irin wannan furice-furice, mu mika shi kotu. Domin ba sunan Honorable Alhassan ake bata, sunan Tudun Wada da Doguwa ake batawa.
To sai dai kuma wasu mutane daga yankin na Doguwa da waƙiyar Doguwan ta shafa sun bayyana cewar a shirye suke su je bayar da shaida kan wancan zargi, domin su ganau ne ba jiyau ba. Don haka ne ma suke jan kunnen shi wannan ɗan majalisa da ya kiyaye gudun kada garin gargaji garkan kamba ya jefa kansa cikin garari.
Sunana Nura Dauda. Muna buƙatar wannan sabon gwamnati mana adalci, a nemo mana haƙƙinmu na wani abu da wannan bawan Allah ya zo ya cuce mu.
Ni a yin wannan hari da aka kawo, harbi na aka yi a kafa. Ko minti 5 ban yi da fita daga gidanmu ba. Wannan abin ya faru da ni. Gurin da na zo zan karasa, ban karasa ba, suka taho, na juya su Alasan Ado da shi da mutanensa sun harbe ni a kafa. Ko in ce ya harbe ni da kansa a kafata.
To Allah ya kyauta. Ita kuwa kotun majistiri mai lamba 18 da ke zaman ta Gyaɗi ta aike da wasu 'yan ƙato da gora ne zuwa gidan gyaran hali bayan da aka tuhume su da hallaka wani matashi da suke zarginsa da aikata laifi. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
An gurfanar da Sani Muhammad da Abubakar Haruna bisa kushin tuhumar haɗa kai da kisan kai wanda ya saba da sashen na 97 da kuma 224. Mai gabatar da ƙara, Barista Maryam Jibril, ta roƙi a karanto masa kunshin tuhumar. Nan take jami'in kotun Isaku Baba Kwankwaso ya fassara musu, amma nan take suka musanta. Lauyan ya roƙi a bashi belin su. Kotun kuma ƙarshen jagorancin mai shari'a Awwal Yusuf ta ki amincewa sakamakon buƙatar lauyar gwamnati na cewa a bata wata rana domin ya martani. Kotun dai ta sanya ranar 15 ga watan 6 na wannan shekarar domin sake gabatar da su. A wani labarin kuma, daga babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin masu shari'a Justice Ibrahim Musa Ƙaraye da kuma Justice Hafsat Yahaya Sani, kotun ta jingine hukuncin da babbar kotun shari'a musulunci da ke Ƙofar Kudu, inda kotun ta bada umarnin mamallakin kamfanin hada-hadar nan na Indabawa Travel, wato Salman Bello Indabawa, ya biya Nasir Sani Bello kuɗinsa wanda tun a baya ya biya domin tafiya ƙasa mai tsarki, amma wani dalili bai samu tafiyar ba. Tun da fari dai Nasir Sani Bello ya biya kuɗinsa naira miliyan 1.200 da ɗoriya sakamakon rashin tafiyar tasa, ko ba a biya shi kuɗin nasa ba, inda ya ƙara aka tomi Salmanu da zamba da kuma cin amana. Amma daga bisani kotun shari'ar musulunci ta wanke shi daga laifin, ta kuma umarci ya biya wanda ya ƙara kuɗinsa. Bayan umarnin ne Salmanu Bello ya garzaya babbar kotu ya kuma ɗaukar ƙara, kotun kuma ta rushe hukuncin baya. Bayan fitowa da kotun, filin Inda Ranka ya zanta da lauyan Salmanu, Barista Biyo Gambo, inda ya ce hukuncin ya musu daɗi, amma hakan bai hana mai neman haƙƙi ya nemi kuɗinsa ba.
Ita koyaushe kotu abin da take dubawa in aka zo da tuhuma ta laifi, ta duba ta gani shin laifin ya tabbata akan wanda ake tuhuma ko bai tabbata ba. In laifi ya tabbata, shikenan, kotu sai ta ce to ya biya wannan kuɗin. Idan kuma ta wanke shi, to lallai ba kuma ta da hurumin cewa ya biya wasu kuɗaɗe. Wannan shari'a, ita kotu mai adalci ta faɗa cewa ai lallai ta wanke shi wanda ake tuhuma.
Shi ma da ya ƙara tun da fari, Nasiru Sani, ya ce ya karɓi kwafin hukuncin amma zai ɗauki mataki na gaba.
To Allah ya kiyaye gaba. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wata 'yar jaririya Hauwa'u Garba, wacce a cikin hikimar Ubangiji aka haife ta babu gurin da za ta yi bayan gida. Iyayenta sun ce cikin dare ba ta bacci, gashi kuma mahukuntan asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sun yi lissafin naira 80,000 domin fara kulawa da lafiyarta. Danginta sun ce ba su da halin wannan kuɗi, don haka suka shigo domin roƙon bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarta, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Sai kuma takardar neman taimako ta wani dattijo mai suna Ibrahim Buba, wanda shi ma mahukuntan asibiti ke neman naira 20,000 domin ci gaba da kulawa da lafiyarsa. Shi ma ya ce ba shi da hali. Haka kuma ɗalibar nan mai neman cikon naira 17,000 bayan da ta samu gurbin karatu a kwalejin Polytechnic da ke nan Kano, ta sake mika kokon barar ta gare ku ya bayan Allah da taimaka a ceci rayuwarta, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da Zinnira Garba Baban Ladi za ta shigo domin karanto mana wasiƙar ta takaicu.
A ci gaba da wasiƙar mu ta kaico a makon da ya gabata, mun tsaya ne a inda wannan bawan Allah yake shaida mana cewa ihun ɓarawo da ya yi wa wannan saurayi, jama'a suka dinga dukansa, wanda ya yi sanadiyar ajalinsa. Ya ci gaba da cewa haka labari ya iske iyayensa wai ya je sata an kashe shi, ai kuwa suka ce sam suna da tabbacin ɗansu ba ɓarawo ba ne, sai dai in wani makircin aka ƙulla masa, kuma komai daren daɗewa gaskiya za ta yi halinta. Sun shiga damuwa matuƙa da faruwar wannan al'amari, shi kuwa mahaifinsa damuwar abin da ya faru ne ga ɗan nasa ne ya janyo masa ciwon zuciya, wanda har ya sanadiyar rasuwarsa. Ya rage saura mahaifiyarsa kaɗai, ita ma tana ta faman jiya, abin ya yi mata yawa, ta rasa ɗanta guda ɗaya tilo kuma ta rasa mijinta duk a lokaci guda. Ya ɗora da cewa yanzu dai abin duniya ya dame ni, na rasa inda zan sa kaina, zuciyata cike take da nadama, Domin kuwa ban san yadda zan yi da haƙƙin wannan yaro ba. Hakan ne yasa na yanke shawarar in je in nemi gafara a gurin mahaifiyarsa tunda dai tana raye. Ma sauraro, ku biyo mu a mako na gaba domin karkare muku wannan wasiƙa mai cike da dana sani da nadama.
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin wanda ya tsara shirin Yusuf Bala Abdallah, sai kuma abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama bisalam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.